Ta samar da wutar lantarki ita ce amfani da iska. Bincike ya nuna shekara na 500 zuwa 900 na AD, mutanen Iran waɗanda aka fi sani can da a matsayin Ancient Persia suna fara amfani da wannan fasaha ta windmill domin su samar da ruwa, su yi niƙa da sauran wasu abubuwa. Bincike ya nuna a shekara ta 1887 akwai wani scientist, wani fasihi ɗan ƙasar Scottish kuma injiniya mai zurfin tunani, sunan shi James B, da kuma ɗan ƙasar America Charles L. B, su ne suka fara ƙirƙira fasahar windmill wadda za ta iya bada wutar lantarki. Wind turbine wata na'ura ce wadda an ka ƙirƙira wadda za ta canza mana kinetic energy, wato energy da ke amfani da motsi, zuwa mechanical energy, sannan kuma ta bada wutar lantarki. Lokacin da iska ya zo in form of kinetic energy zai daki wa'annan blade ɗin, wa'annan propellers ɗin za su rinka juyawa. Idan suka juya, za su bada wani abu wanda ake cewa mechanical energy. Wannan mechanical energy, wannan generator da kuke gani attached to blade shine za ya rinka juyawa. Juya wadda yake yi, a nan ne za a samu electricity.